Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka Hamidu Mai Gari. Da fatan dai kuna laya, kuna cikin ƙoshin lafiya. To haka dai babu magana ya kai hutu mun yi magana da yau. To kuna magana da naku Yaya Kaka. Da fatan kowa da kowa, ko da yake dai ko da na zo gida ne ban ji jiki na ba dai, kwance nake da masasara. Duk abin da ake kai da ina saurare. Masassara ta ɗan dame da tun zuwa ta. Duk kwanan ma kullum sai an min tsero. To ina muku fata alheri. Jama'a, da Allah da Annabi zan kiyaye wasu maganganu, bai kamata ana gayan su ba. Bai kamata ana gayan su ba. Isaka kusan kowa ne fa Isaka. Isaka fa kusan kowa ne Isaka. Kuma shi alƙawarin Allah bai tashi. Yanzu mu an ci mun yi gyara da su. To mu yan kokon mu da suka faɗi, Isaka ya kada su, kowa ya kada su. Ni dai ga ke son guda na ba da. Yanzu mu an ci mun yi gyara da su, tabba haka nan mun yi gyara da su. Mun yi gyara da su. Mun yi gyara Zandar, kaga dai Zandar gyara mu kai. Dan tela ni bai iya kada ni ba. Na san dai in ba ni iko Allah dan tela bai iya kada ni ba. Amma ta dalilin yan kokon saboda mu kare su. Mu kai inda ake son nan, na je na ba dan tela kai ya kada ni, kowa duniya ta sha da ta gani. To da Maradi gyara muka yi. Kuma shi ƙwace shi yayi gyara. Kuma har yanzu shi kuma yana wasu maganganu da bai dace ba. Shi yayi gyaran kokon da Maradi, kuma duk dan Maradi zai kare yan kokon mu ɗaya rana. To sai yaya nan kuma? Nan kuma ba laihi ba ne shi kuma, shi ba nan ba laihi kuma. Eh. To mun yi gyara da Maradi, har zuwa dan kokon Maradi shi na zuwa kare yan kokon sahiya da maraice. Kun gani ba isa ka kada su ba. Kenan mutum duk abin da kai ka kawo mai da al'amarin ka jin Ubangiji. Allah shi ne ke gyara duk in duniya ta taru ta gyara maka, in ba Allah gyara babu wanda ya sai gyara maka. Duk in mutum ya ce ya gyara maka rasuwa, in maraice zuwa maraice Allah bai gyara maka ba, wallahi al'amarin nan sai ya lalace. Ka gani? To dan Allah da mutane mu iya kiyaye, mu mai da al'amarin jin Ubangiji. Wanga ya zo ya huce, kuma gyaran ko da aka ihe mu gyaran kokowa mun iske shi, kuma babu wanda ya hana shi duk duniya fa. Babu wanda ya sai hana gyaran kokowa duk duniya, wallahi mun iske shi kuma sai mun mutu mun bar ana yin shi. Kuma hakan gani. Tunda ku da aka ihe mu maye yan kokowa wannan ma'aihin nan muka iske sun iske suna gyaran kokowa. Mun iske gaban mu sun iske su ma mun iske suna yi. Kuma mu ma sai mun huce, hakan gane lamarin nan yake. Kenan wallahi gyaran kokowa na babu wanda sai hana shi. Shi dai al'amari zo da ɓaci kawai, amma da al'amari jan Ubangiji ya zo da ɓaci ne. Hakan gani lamarin yake. Alƙawarin Allah bai tashi, wallahi mutane ku kiyaye. Bai kamata mutane ana ta haɗa mutane wani saɓani yana shiga tsakanin mutane da wasu ba. Bai dace ba. Shi ƙwace bai aikin shi ba. Tadda fituna bai da amfani, wanga abu da shi ne shi duk shi an haddasa shi. Ka gani? Ai mun je mun yi gyara da Maradi, shi ta yi gyara. Kuma dan Maradi ya zo ya kada yan kokon mu. To shi bai da lahi nan wurin. Ha? Haba jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Lalle hakan na shi gyaran kokowa hakan na saboda kare dan kokowa ka, saboda kokowa tsotsai gare ta, wanda bai kokowa bai san abin da kokowa take nuhi ba. Wanda bai kokowa bai san abin da kokowa take nuhi ba. Kokowa tana da risk, tana da tsotsai. Duk wanda bai kokowa bai san abin da kokowa take nuhi. Lalle hakan na supporter yana jin ciwo. Amma duk wanda bai kokowa bai san abin da kokowa take nuhi ba, saboda kokowa tana da risk, tana da tsotsai. Yanzu dan kokowa da kun ku misali wannan yaro da kare Zakiru. Yanzu ko caca aka ce mutum gyaran nan mutum bai kama wannan yaron, Zakiru zai kama. Magana tsotsai zaka bacin rana in ya zaka. To hakan gana al'amarin yake. Amma ayan ka ce a ta gyara nan kana iya ka ce to a tahi saboda ka gyara dan kokowarka. Saboda tsotsai shi ba san inda yake ba san da yake kwana ba. Wanda ba ka tsammani ya kada ka a kokowa zai iya kada ka. Wanda ka tsammanin kana iya kada sai ka taka kasa kada shi. Hakan gani lamarin kokowa ke. Kokowa tana da risk, tana da abubuwa da dama da mutane ba su sani ba. Amma ayan ce gyara kai da ka faɗi baka da wata magana sai ka ce kawai aje ayi saboda kare dan kokowarka. In an ka ruhe an kashe can kowa rabon shi ya hidda shi. Kenan dai kai ka hidda haƙinka. Amma yan da aka je aka ce gyara nan kace kai ba ka yi, to shi wannan da addaran nan in dudun gida ta taru bai ganin farin kafa. Saboda ganin shi kai in ma ya je aka kwana aka ce ai gyaran nan ta ɓaci aka je aka kara sai ce ai kai saboda kai na kace ka ai gyaran nan aka je aka kada shi. To sai ya kenan mutane ku aiki yaya, mu mun san abin da muke, mu mun san abin da muke yi. Ba wai wani abu ne ba, a'a. Duka dan kokowa, duka mu duka yan kokowa, duka yan Niger ne. Eh, kowane shekara nashi na, saboda an ka can wurin rabon nan can kowa rabon shi hidda shi.
Amma bai kamata wasu mun gano ana ta hito ana gaggayen su ba wanda ba su dace ba.